الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan halka mai albarka wadda za mu riƙa gabatar da muhadarori akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumin watan Ramadana a cikin wannan wata mai albarka. Da mun so ya zo minti 30, to kuma karatun tafsiri ya cinye mana lokacin, ɗan abin da ya rage kaɗan ne. Alhamdulillah, kamar yadda muka sani, azumin watan Ramadana azumi ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya farlanta mana shi al'ummar musulmi, kuma farlancin shi babu kokonto a ciki, yana cikin rukunan musulunci guda biyar, wanda bayan tauhidi sai sallah, sai zakka, sai azumi, sai haji. Waɗannan ibadu da su ne mutum yake zama musulmi. Kuma kamar yadda muka sani, a addinin musulunci babu abu guda ɗaya tak da ya bar shi a hannunmu ya ce mu je mu yi yadda muka ga ya dace. Komai sai da ya tsara mana. Duk abin da ya ce mu yi sai da ya tsara mana. Ko menene. Annabi mu alaihi salatu wasalam, hatta yanda za a shiga ban ɗaki bai bar mu ya ce ku shiga yanda kuka dama ba, sai da ya koya mana. In mun shiga bai ce ku yanda kuka dama ba, sai da ya koya mana, ce ga abin da ya kamata mu yi in mun shiga ban ɗaki, in za mu fito haka, yanda za mu zauna da iyali haka, yanda za mu hatta irin sutura, ya za mu sa sutura. Ya ce to in za ku sa sutura ku yi duba ƙa'ida kaza, ƙa'ida kaza, duk sai da ya zana mana. Sannan kalar suturan ma da za mu sa da wadda bai kamata mu sa ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya sanya mana. Saboda haka babu komai hatta cikin mu'amalar rayuwa wanda aka bar mu aka ce mu yi yanda muke so, a yanda aka tsara mana ne. So shi ya sanya labudda shi kowace ibada, idan kowane mutum ya tambayi kanshi, ina ibada kaza, a ina na koye ta, a ilimance na san haka ake yi? In fa bai samu wannan amsar ba, to ibada shi dole ta zama tana da rauni. Dan ba a ibada yanda aka ga dama ko wanda aka ga mutane suna yi. Dan kullum abin da yasa aka hana mutane su riƙa kallon ya mutane suke ibada su yi koyi da su, saboda shi addini daban fa, mai bin addinin daban. Ni musulmi ne, amma a sani musuluncin hanya ce, ni ko musulmi mai bin hanyar ne. Babu tabbacin in ka kalle na matsayin musulunci, shin na bi hanyar da musulunci ya bi ko na karkace? Da yawa mutum zai iya karkacewa, in shi kake bi sai ka bi shi ku karkace tare. Amma in addinin kake kallo, lokacin da ya karkace zaka san ya karkace, to kai ba za ka karkace ba. Shi yasa aka ce mutane su yi ilimi. Amma in muka tsaya da bin mutane muna kallon kawai ne yayi kaza, to lokacin da ko ajizanci na dan adam ko son zuciya ko jahilci yasa ya abin ba daidai ba, kai kuma shi kake kallo ba ilimin addinin ba, kai ma sai kai wannan rashin daidai din, shikenan duk jama'a sai ta haɗu ta lalace ta karkace. Shi yasa aka ce labudda ilimi a ilimance, a addini a ilimance, ba akan koyin wasu ba. Wannan ne ma sa wasu suka shaddada cewa duk mutumin da yake addini yana cewa haka za ra'aitun nasa, to wannan mutumin addinin shi bai da kyau. To wannan ta sanya a labudda za mu yi magana a cikin wannan wata mai alhurma, saboda munasaba za mu riƙa ɗaukar magana akan azumi bakin gwargwado ɗan abin da ya samu. Da mun so zo minti 30, to ba mu sani ba, amma dai tsakanin da tafsirin da wannan ɗin awa ɗaya ne kawai. In tafsirin ya ci minti 40, wannan zai samu minti 20. In tafsirin ya tsaya minti 20, wannan zai samu minti 40, ya dai danganta. A gurguje, kamar yadda na faɗa, azumin watan Ramadana farilla ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya farlanta mana shi, kuma ya ce ba ma mu kaɗai ba, kafin mu ma ya farlanta ma al'ummatai kafin mu. Yana cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda ka ba da gaskiya da Allah, haƙiƙa Allah tabaraka wa ta'ala ya farlanta muku azumin watan Ramadana kamar yadda ya farlanta shi akan wasunku kafin ku zo, al'ummatai kafin ku zo su ma an ɗora musu shi ya zama farilla. Kuma na sanya muku azumin watan Ramadana ne la'allakum tattaqun, ay tattaqun, dan ku ji tsoron Allah. Abinda zahirin ayan ya nuna, malamai suna cewa ay tattaqun al ma'asi, dan wannan azumin shi zai taimaka muku ku ƙara nisantar zunubi. Duk mai azumi zaka iske a Duk yawan zunubin mutum, in dai watan azumi ya kama ko kuma ya ɗauki azumi ko da na nafila ne, zai samu wani gab na rage zunubi. Dalili, alal aƙal duk wani zunubi da gaba take aikatawa a 24 hours, idan mutum ya fara azumi aƙalla zai dawo zunubin awa 12 ne zai riƙa yi na bayan ya sha ruwa, ko awa 10. Amma daga lokacin da ya ɗau suhur zuwa lokacin shan ruwa, za ka ga yana guje ma zunuban. Saboda haka ashe a cikin hikima ta azumi a 24 hours, Allah ya kiyaye, Allah ya jarabci mutum ɗan adam yana cikin mutane masu yawan zunubi, 24 hours kowane lokaci ya samu dama zunubi yake yi. Sai wani wata ya zo sai aka ce to yanzu an rage muddar zunubin naka, ya dawo sai dai ka samu ka cikin awa 8 misali ko awa 9. An samu sauƙi ai, an samu sauƙi. Shi ya sanya Annabi alaihi salatu wassalam a wani wuri yake kiran matasa na ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasri wa ahsanu lilfarj faman lam yastati' fa alayhi bisiyam fa innahu lahu wija'un. Ko so wannan shine azumin watan Ramadana, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ce ya farlanta shi kafin mu ma ya farlanta al'ummatai. Malamai sun yi magana wani irin farlantawa ne. Sai aka ce Yahudawa kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah tabaraka ta'ala ya farlanta musu azumi ne na kwana 40. Azumi na kwana 40 shi suke yi. Sukan yi azumi ne su, amma dai duka wannan ba hadisai ba ne sahihai ingantattu ko za ka same shi dai cikin athar ne da maganganu na malamai da ijtihadin su ya kai su, amma dai samun hadisi ingantacce da ya kai zuwa ga kaifiya ta yanda magabata suke yin azumi kafin zuwan musulunci, za ka samu ba magana ba ce ɗaya ingantacciya. To ala ayi halin an samu wani hadisi wanda al-Imam al-Qurtubi ya ambace shi a cikin tafsirin shi, ya ce Yahudawa, Nasaru, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, maza Allah ya ce Nasaru wato Kristoci, Allah tabaraka wa ta'ala ya farlanta musu azumin wata ɗaya ne cikakke. Da ya farlanta musu azumin wata ɗaya cikakke, sai ya zamana wata ran suna nan suna yi haka suna yi haka, sai wani sarkin su ya kamu da rashin lafiya. Sai suka yi nuzuri suka ce idan Allah ya ba sarki lafiya za su ƙara azumi 10, duk bayan azumin farillan nan za su ƙara 10 na nafila jin daɗi. Nuzuri suka yi. Da ya warke kuwa sai suka maida shi azumi 40. Daga nan sai wani ya sake rashin lafiya, sai suka ce to in ya warke za su ƙara azumi 7, suka maida shi 47. Daga nan wani ya rashin lafiya, suka ce to in ya warke za su ƙara shi ya zama su batsa wannan 7 ɗin zai koma 10, sai suka maida azumin su 50. Suna yin azumi 50. Yanda suke azumi a baya a 24 hours za a ci abinci sau ɗaya ne, wannan buɗe bakin shi yake komawa sahur, sai kuma a sake ɗorawa. Amma yanzu daga ƙarshe sun dawo sukan yi azumi ne a wasu ranaku, amma abinda suke cewa azumin su su nasaru shine in za su yi azumi dukkan wani abu wanda ya fita daga mai rai ba sa ci, shine azumin su kawai. Ma'ana ba za su ci nama ba, ba za su ci kifi ba, ba za su sha madara ba, tunda madara daga dabba aka tatse ta. Duk wani abu mai rai ko abin da ya fito daga mai rai ba za su ci ba, amma kamar a nika masara a yi tuwo wannan za su iya ci, azumin su bai karye ba. Duka wannan son zuciyarsu ne mai da su haka. Su sha ruwa wannan za su iya sha, azumin su bai karye ba. Su ci biskit wannan za su iya ci, azumin su bai karye ba. Duk wani abu wanda ba daga mai rai aka ciro shi ba, to shikenan za su iya ci a matsayin azumin su bai karye ba. Wannan kenan. Yahudu kuma sai suka dawo suna yin azumi 7 ne a shekara, amma zuhadin su suna yin azumi 30 har yanzu na wata guda. To wannan dai maganganu akan kama kutiba alal lazina min qablikum. Amma mu a musulunci azumi ya bi marhala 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 kaman guda uku kafin ya zo yanda muke yin shi yanzu. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tadrijiyan, duka daman dai mun san shari'ar musulunci ana bin ta ne tadrijiyan, a hankali a hankali take garawa har ta kai inda ta kai. Shi yasa alqur'ani lokacin da annabi alaihi salatu wassalam yayi hajjatul wada, ayar alqur'ani ta sauko da cewa al yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Saboda yanzu dukkan wannan tatawurat din musulunci ya gama kaiwa mudda shi, yanzu fa komai ya cika, ba buƙatar. Amma kafin wannan lokacin hukunci zai iya zowa a ɗauke shi a aje a kawo wani a gurbin shi, Ko kuma a ɗauwara shi daga inda yake ƙara gaba, kamar yadda ita ma sallah misali mun sani ta biyo marhala ne kamar guda uku. Ko lokacin kafin a Isra'i da Mi'raji ana yin sallah amma ba wani farilla, ko mutumin in ya samu dama ya je ya nafila shi duk lokacin da yake so, adadin rako'in da ya ga zai iya. Sai da aka Isra'i da Mi'raji aka maida ta a wannan biyar ɗin da muke yi a yanda take haka. Amma mun sani ta fara bin wata marhala na kallon Baitul Maqdis a matsayin ƙibla, daga baya ta juya ta sake dawowa Ka'aba. Sannan a kamar yadda Mu'az bin Jabal yake bamu labari, sahabbai sun kasance in sun zo bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallah, ana sallah ana magana ba komai, har kuma idan mutum ya zo an bar shi a sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara sallah an fara nisa ka zo masbuki kenan. Idan mutum ya zo zai shiga sahu sai ya tambayi na kusa da shi, da Allah sallah nawa aka yi? Sai ce raka'a biyu ce aka yi. Sai ta da kabbara, sai ya yi biyun shi wuf wuf fuf fuf, sai bubbuga, sai kuma ya zo sai iske annabi a ina yake, sai a ida da shi. Tambaya za su ya ba su ansa su yi. Mu'az bin Jabal shi sai ce ni tun da ake haka daman bana yi, da na zo in na iske za ana an riga ni sallah, sai ce kawai jonawa nake yi, in an ida sai in tashi sai in rama. Sai ce wai wata ran sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna mu'azan qad sanna lakum sunnatan ala fastannu biha ko fattabi'uha. To Mu'azu ya kawo muku wata sunna, saboda haka ku bi. So kaga sallar ma haka ta tadrijiyan. Sai da Aisha tana faɗa cewa zamanin farko ana sallah ana magana ba komai, magana ba ta hana sallah, har sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da hafizu ala salawati wa salatul wusta, wa salatul wusta ko wa qumu lillahi qanitina. Daga ran nan sai annabi ce to kar a ƙara yin magana cikin sallah sai an yi sallama, daga kabbarar harama ba magana sai an ce assalamu alaikum. Kaga tatawuran tadrijiyan abun ya riƙa samun tatawur. To haka azumi, farkon azumi mu sani kafin Isra'i, kafin ma a yi hijira babu azumin farilla kafin a yi hijira. Abinda sai da Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani Kiristo wannan mutanen Makka suna yin azumin Ashura, sai yake azumta Ashura a Makka. Da ya zo Madina sai iske, amma wancan kawai ana yin shi ne ba a matsayin wani farilla ko wani abu ba. Da ya zo Madina sai iske Yahudawa ma suna Ashura, ashe wannan kafiran Makkan gurin Yahudawa suka ɗauka suka kwaikwaya. So da haka sai ya tambaya to su dan me suke yi? Waɗancan na Makka bai tambaye su, so da mutanen Makka ummiye ne, jahilai, ba buƙatar sai an tambaye su. Amma na Madina da ke malamai ne, ahli kitabi ne, sai annabi tambaye su dan me suke yi. Sai suka ce suna yi ne saboda ran na Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da Fir'auna, ya tseratar da Annabi Musa, sai suka sanya wannan ranan dan godiya wa Allah. So da haka sai ce to ai na hannu a haƙu bi Musa minkum, mu yafi cancanta mu yi haka dan Annabi Musa ba ku ba. Sai ce idan Allah ya raya ni zan azumci wannan wata, zan azumci wannan wuni. Sai ce sahabbai amma ku mu saba musu mu ƙara ɗaya, sai zama Tasu'a da Ashura. Sai zama a wannan lokacin azumin farilla shine Tasu'a da Ashura. Shekara ta biyu bayan hijira Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta wa al'ummar musulmi azumi, shine marhala ta gaba. Wato marhala ta farko azumin farilla shine azumin Tasu'a da Ashura a matsayin farilla, dan a Makka annabi yana yin shi ba a matsayin farilla ba ne. Da ya zo Madina sai maida shine azumin farilla. Marhala ta biyu shine shekara ta biyu a watan Sha'aban, yana da kwana 28. Mala'ika Jibrilu ya zo ya faɗa ma annabi alaihi salatu wassalam cewa ya allazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba allazina min qablikum la'allakum tattaqun. Sai ya zama wannan shine marhala ta gaba, shine marhalar azumin watan Ramadana. Amma da ya zo farko da abin da ya zo shine sai Alƙur'ani ya ba musulmi zaɓi, wa alal ladzina yutiqunahu fidyatu ta'ami masakin. A zo a yi azumi farilla, amma mutum yana da zaɓi. Idan ka ga za ka yi azumi, ka yi azumi. In ka ga ba za ka yi azumi ba, shikenan an ɗauke ma, kawai dai sai ka yi fidiya. Misali yau sai na kawai ina da uzurin da zai hana ni in yi azumi, shikenan zan aje, sai in ɗauki da an sha ruwa sai in ɗauki abincin miskini guda sai in ba da, shikenan. Haka azumi ya fara a musulunci da farko. Haka azumi ya fara a musulunci da farko. Sai tafiya da ta tafiya aka saukar da faman shahida minkum shahara falyasumhu. Duk wanda ya iske watan Ramadana yana da rayuwa ya azumce shi. Wancan sharɗin da wancan zaɓin da aka ba da ko infaki ko azumi yanzu an soke shi.
Wa man shahida minkum shahra falyasumhu. So da haka sai zamana azumin watan Ramadana yanzu ya koma farilla. To shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mu akai. So da haka idan muka kalli tarihin shi, azumi ya fara daga azumi ba na farilla ba. Kawai Annabi yana yin Ashura, azumi ɗaya a 10 ga watan Muharram a Makka. Da ya zo Madina sai ya maida shi farilla, Tasu'a da Ashura. Shekara ta biyu bayan hijira, a watan Sha'abana 28 ga shi, aya ta sauko na farlanta azumi na Ramadana, amma da zaɓi: ko ka yi azumi in ka ga dama, ko kuma kawai ka yin azumi amma ka ba da fidda kai in ka ga dama. Shine marhala ta gaba. Marhala ta ƙarshe shine wannan marhalar da muke a kai yanzu. Babu mutumin da yake da zaɓin ƙin yin azumi wai ya ciyar, babu, babu. Sai dai kawai marar lafiya da musafiri matafiyi. Wannan marar lafiya shi har yanzu an ba shi dama ya aje ya ciyar, za mu yi maganan wannan, amma zai rama. Musafiri an ba shi dama ya aje, zai rama. Wato ina ce wanda zai rama ya ciyar, za mu yi magana akan rashin lafiyar da take ba da dama a rama a ciyar, da rashin lafiyar da take a ciyar ba za a rama ba. Akwai kuma rashin lafiyar da za ta ba da damar kawai za a rama ne, ba za a ciyar ba. Akwai wannan karatunmu na gaba insha Allah. A hankali za mu bi wannan masail din, muna ɗaukan ɗaya bayan ɗaya. Yanzu dai abinda karatunmu nawa ya kunsa kawai shine tarihin azumin, tarihin shar'anta azumi. Ya fara daga azumi ne na Ashura, ba a matsayin farilla ba, shine lokacin da Annabi yana Makka. Bayan ya dawo Madina ya hijira, ya koma Tasu'a da Ashura a matsayin farillan musulmi. Bayan nan shekara ta biyu bayan hijira, wato kenan in mun lura, wannan azumin na Tasu'a da Ashura ya zama farilla ne a matsayin shekara ɗaya tak tak. Dan a ta biyu an maye gurbin shi da azumin watan Ramadana, amma ya zama zaɓi ne, wanda ya ga zai iya yayi, wanda ya ga ba zai iya ba kawai ya bari, amma ya ciyar. Daga baya aka maida shi yanda yake ɗin nan yanzu, sai zamana ahlul azar kawai su aka barwa maganan a kin yin azumi din. Za mu ga su wane ne masu uzuri waɗanda musulunci ya ba su dama su ci su sha a cikin watan Ramadana. Duk za mu bi wannan insha Allah. A halkan mu ta gaba ina ganin za mu yi magana akan ta'arifin shi kanshi azumin da falalar shi. Daga nan dai insha Allah za mu riƙa ɗaukar nukuda nukuda ne, muna tattaunawa da ɗaiɗai da ɗaiɗai a bakin gwargwado abinda ya sawwaka insha Allah. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.